Assalamu alaikum masu sauraron mu, Cima Zaune babi na biyu. Idan masu sauraron ba su manta ba, mun tsaya inda Dada take cewa, wani Sabo zai kalla ya bawa ₦20 sai ka ce almajira. Tabbas ba wahalalle sai kwaɗayayye. Tunda an ci moriyar ganga sai a yada koranta. Ki ƙyale shi Dada, za mu nuna masa kuransa. Bata ce musu komai ba don ta san za su iya. Yunwa ce take addaba ta wallahi kamar in ci babu, Dadan ta faɗa musu. A nan muka tsaya, yanzu mu ci gaba. Aiko Usai ta ce wa Ladiyo ba za ki ci teba ba, kar ma ta yi rabo da ke. Mu ma namu da aka bamu ga shan a ƙofar ɗaki da muka yi ƙwallo da shi. Na shiga uku ni Saude, shikenan ni da ku mun yi haihuwar guzuma. Ya kwance uwa kwance, ta ce tunda kowa yunwa yake ji kuma gashi sun yi sagegeduwa. Bawan ba ƙanin karatun ɗan koli. Wato ba su ci na gidan Aminar ba, gashi kuma na gidan ya gagare su. Kuma babu damar a tambayi Ladiyo abincin Dadar. Tunda ta ce musu kar a yi rabo da ita, za ta iya musu gori. Haka suka zauna sai dare aka gama tuwo, kowa ya zuba yana muzurai. Dan kar ma a yada musu magana. Dare. Wajen ƙarfe 11 na dare lokacin sawu ya fara ɗaukewa. Hasu da Usaini suka zo wurin ƙatuwar kwatar kwalbati inda suka san wurin zaman Alhaji Sabo ne. Idan ya dawo daga majalisar gabas inda yake zuwa kullum hira da daddare. Gadar da aka yi kwalbatin guda ɗaya ta katako ce wacce sai ta nan Alhajin zai bi. Gatari suka saka suka daddatsa ta yadda ba za a gane ba. Sai da suka gama suka gyaggyara katakon yadda ba za a gane su ba. Kan bishiyar da ke kusa da wurin suka haye suna jiran dawowarsa. Ba ɗau lokaci kuwa ba sai gashi ya taho da tulelen cikinsa. Yana tafiya cikin yana rinjayarsa. Riƙe yake da wani kafcecen da ke yana tafiya yana gabtar abinsa. Kwalbatin cike yake tab da ruwa. Suna kallonsa, kowace ta saka hannu ta rufe bakinta don kar ma a samu matsala dariya ta ƙwace musu. Yana zuwa hankali kwance yana cikin giyar raken ya hau gadar yana takawa. Gaba ɗaya ya rufta ciki, da yake dama sun gama ragargaza gadar kuma ga nauyinsa sai ya zamana yana takawa ta rabe gida biyu. Shi kuma sai gashi yana iyo a tsakiyar tafkeken kwalbatin. Wutsul-wutsul yake yana neman ɗauki amma babu kowa a wajen. Gashi dan ƙarfin hali zungureren rakensa yana riƙe a hannunsa. Sa'ansu suna ganin duk abin da yake faruwa. Da a ce ya ɗaga kai saman bishiya zai iya hango su, amma ta ceton ransa yake domin ya faɗa a bazata. Gashi kwalbatin da mugun zurfi da faɗi, sai wasu shegun ƙurunƙusun duwatsu a ciki, wanda tun lokacin da Alhajin ya faɗa bayansa ya bugu da jikin wani. Magen da suka taho da ita, Usai ta ɗauko tare da saita Alhaji Sabo da yake iyo yana facal-facal yadda zai fito ta jefa masa. Aiko ta sauka a kan saitin wuyansa. Maƙalƙale masa wuyan ta tana ta faman karta faratanta a wuyan ga wani kuka da take yi wanda yake zuwar wa Alhajin kamar sautin kukan kare. Wannan magen ita ta saka Alhaji. Wannan magen ita ta saka Alhaji ya fara tsorata da lamarin. Gani ya kasa fita daga kwalbatin da bai kai ya kawo ba, kuma ga wata mage da bai san daga inda take ba, ta mayar da wuyansa tamkar cikin bishiya. Wannan dalilin ya sanya ya fara tunanin magen ko dai 'yar ruwa ce, a gefe guda kuma yana tunanin ko dai igiyar ruwa ce ta ja shi, tun da gashi ma yana jin bayansa tamkar an sare ƙashin baya. Tunda tun bayan da ya bugu da bayansa ya kasa kataɓus. Yunkurawa ya a karo na babu adadi yana ƙoƙarin fitowa amma abin ya ci tura. Magen kuma tamkar wadda aka haɗa ta da abokin dambe haka take kokawa da Alhaji. Ƙeyarsa ta ɓaro ta dawo daga gaba ta maƙalƙale wuyansa, ga farcenta ta maƙale shi da shi. Ji yake tamkar an caccake shi da allura. Duk faratan sun nutse a cikin ƙosasshiyar tsokar wuyansa. Tamkar wanda aka faɗa wa magen ta sako bakinta ta kama gemun Alhaji da yake ta reto kamar jelar ɗan akuya, wanda yake jiƙe da ruwan sharkaf. Ruwan sai ɗisa yake tana damƙa da haƙoranta masu tsini. Dan sai da ta haɗo da fatar jikin haɓarsa, ta gatsa sai ta riƙe gemun a bakinta tamkar za ta cizge daga haɓar. Wayyo Allah na, ya furta a galabaice yana sakin ɗan ƙara. Ana cikin haka su ta yi wani tsalle ta duro daga saman bishiyar. Faɗawar ta ke da wuya sai Usai ma ta biyo bayanta. Sai a lokacin ne ya ƙare musu kallo ta cikin hasken farin wata. Sanye suke da baƙaƙen dogayen riguna kansu babu ɗan kwali sun barbaza gashin kansu. Sai kuma suka samo ƙahon kan saniya suka saka shi a gefe da gefen kansu wato wajen kunnuwansu. Suka yi dabara suka ɗaure da siraran tsimmai sai ƙahon ya zauna daram tamkar dama a haka suke. Amma kana ganin su za su baka tsoro don ba su da maraba da aljanu.
Alhaji Sabo wanda akan idanuwansa su ta faɗo ƙasa kuma maimakon ta zo a tsaye sai ta zo a tsugunne. Shi dai da yake yana cikin tashin hankali ne bai san daga saman bishiya ta duro ba. Duka tunanin ta saman iska ta duro. Bai gama mamakin kasancewar hakan ba sai Usaima ta duro. A take ji duk damuwar faɗa ruwan da yake ciki da kuma azabtarwar da gemunsa yake. Sun zama nafila, yanzu ne yake ganin tashin hankali na farilla. Saboda ganin idanunsa a kan ƙahonsu ya sauke idanun. Ƙuit wasu tusa ta kuɓuce masa. Ta samu damar fitowa da yake yana cikin ruwan shi kaɗai ne ji sautin fitowarta. Amma hakan shi ba damuwarsa ba ne, ko da a ce kashi ne zai ƙwace masa. Kan tashin hankalin da yake ciki, tunda babu alamar wani mai taimako zai zo. Abinka da ƙauye, kowa ya shige gida, baka jin motsin komai sai kukan karnuka. Yana ji yana gani sa su suka fara tashi tsaye daga tsugunan da suka yi. Cikin wata tafiya mai kama da mutanen ɓoye suka fara doso wurin da yake. But ya ji wata ƙatuwar tusa a cikin ruwan yana ciccire idanu. Yana fatan kafin su zo ya arce don a zuciyarsa ya fara tunanin cikin ɗayan biyu, ko dai shaiɗanun aljanu saboda ya ji an ce shaiɗan yana da ƙaho, ko kuma aljanu ma suna da ƙaho. Bai manta ba a majalisar su wata rana ana hira ya ji ana cewa Dujal ma yana da ƙaho. Mala'iku ma an ce suna da ƙaho. Shi dai kokwanton da yake yi don ba shi da wani ilimin addini da na zamani. Jahilci zalla ne, yanzu bai san takamaimai wanne ne suka zo masa ba. Alhaji daman mugun matsoraci ne. Yana ganin sun ƙaraso wajen, kallo ɗaya wa fuskar su wacce take shafe da baƙin gawayi. Duk shirin nan sun yi shi ne a gidan wata tsohuwa makauniya da yake kusa da wajen. Da yake ita ba gani take yi ba, sai suka shirya shirinsu a zauren gidan. Gudun kar su yi shirin a gida asirinsu ya tono. Wayyo ni Sabo ɗan gidan Rakiya, yau kuma da wannan muka fara, kuturu ya ga mai ƙisfi. Tabbas abin da yawa mutuwa ta shiga kasuwa, ya ce a zuciyarsa yana jin tamkar ya ɓace. Ya tabbatar idan dai mala'ikun mutuwa ne to tabbas zai mutu ya tarar da abin da ya shuka na zalunci wanda yake yi wa al'umma, hatta da iyalinsa bai bari ba, ya tauye haƙoƙinsu. Amma ya saka abokansa ya rufe musu baki, ba sa iya faɗin komai ko aibansa. Hasu ce ta zo gabansa da yake daga baya ya fi kusa da bakin kwata, tana kuma tsoro ta je ta baya ita ma ta wuntsula cikin kwatar a yi haihuwar guzuma. Ya kwance uwa kwance. Hannu ta miƙa saitin kafaɗarsa ta dafa shi har lokacin magen nan tana riƙe da gemunsa a bakinta. Shi kuwa zuwa lokacin ma ya daina jin zafin ja masa gemun da take yi, domin kuwa yanzu ya ƙara tabbatar da gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Usaima ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta tsugunna a gefen ‘yar uwarta, ta kai nata hannun ta dafa ɗaya kafaɗar tasa. Duk da a cikin ruwan yake kuma fuskarsa a jiƙe da ruwan, amma kuma hakan bai hana su ganin yadda gumi yake keto masa ba. Daman Bahaushe ya ce mara gaskiya ko a cikin ruwa gumi yake, tunda hannayensa ya sauka a kafaɗarsa, jikinsa ya shiga karkarwa kamar wanda zazzaɓi ya rufe sa. Yanzu kam ya tabbatar da mala'ikun mutuwa ne. Tabbas rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ranar tafiya ta lahira ta zo ba tare da na shirya ko na yi tsammanin zuwanta ba. A nan kwana kusa. Maganar da ya a cikin zuciyarsa ta fito fili cikin kakkarwar baki. Ta wutsiyar ido, Asu da Usi suka yi kalli juna. Yanzu kan tarkonsu ya gama tsuntuwa. Da ƙarfi suka danna kafaɗar tasa sai da ya shige ruwan gaba ɗaya kansa suka ba shi minti 2 sannan suka saka shi ya ɗago daga ciki. Sai da suka masa haka sau uku. Dama su buƙatar maji haji sallah, wato su azabtar da shi kamar yadda yake azabtar da ita, saboda suna tsoron su masa kashedi ya yi ta wani fannin daban. Sabo, Hassu ta faɗa cikin muryar tsoratarwa. Hannu ya kai ta cikin ruwan ya shafo jikinsa wanda yake tamkar mai cikin 'yan uku. Yana jin da a ce babu rusasshen cikin nan da tuni ya fito daga ruwan ya gudu tun kafin ma su zo. Sabo, mutuwarka tana tafe ko da wane lokaci, sannan kuma kana cikin haɗarin bibiyarka da aljanu suke yi don sanin me zaka aikata har zuwa ranar da wa'adinka zai cika. Usai ta da shi daga tunanin da yake kai ya shiga gyaɗa mata kai tamkar wani ƙadangare. Yana ganin allura ta tono garma tunda har rayuwarsa ya zama abin bibiyar aljanu. Dama an ce na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. Sai da suka gama bashi wuju-wuju sannan sun tabbatar da cewar ya karɓi hukunci, sannan suka ce minti 2 suka fashi ya fita daga cikin kwalbatin. In ba haka ba mutuwa za ta riske shi. Facal-facal yake a cikin ruwan tamkar agwagwa tana wanka. Kwata-kwata Yana ta neman hanyar fitowa don tunda suka ɗauke hannunsu daga kafaɗarsa yake jin ko Makka suka bashi umarnin zuwa ƙafa babu abin da zai hana shi zuwa. Saboda zaman hannunsa a kafaɗarsa ko yi masa magana da kuma nutson da suka masa a ruwan ba ƙaramin halin tsoro ba ne ba. Taimakon da Allah masa, yana ɗaga ƙafarsa ya sauke akan wani dutse mai ɗan tudu wanda shine ya taimaka masa ya yunƙuro. Hannu biyu ya ɗora a sama ya ɗare, sai kuwa ya wuntsula, sai gashi a reran cikin nan kamar an ɗora ƙwaryar minginawa. Mirginawa biyu yayi sai gashi a zaune, amma ya rasa me ya samu bayansa ya kasa tashi. Amma yana tunanin hakan baya rasa nasaba da buguwar da ya a lokacin da ya faɗa kwalbatin. Ganin tashin ba zai samu ba, sai kawai ya shiga jan mazaunansa yana nufar hanyar da za ta sada shi da gidansa. Da yake ranar ma a ɗakin Amina yake, don haka can ya nufa yana tafiya yana hawaye. Suna masa sintiri kamar an kunna lalataccen famfo. Sosai suna kallon sa yadda yake jan mazaunai ma cikin sassarfa, ga wani ciki nasa kaya guda da shi. Sai abin ya ba su dariya, saboda su ko tausayinsa ma ba su ci ba, tunda shi ma baya tausayin kowa. Sai da suka daina hango shi sannan suka cire ƙahon a kwalbatin ma suka jefar. Suka cire dogayen riguna suka saka a leda, daman akan wani kayan suka ɗora. Kuma sun cire ne saboda tsaro ba don tsoro ba, don sun san za su iya haɗuwa da wani a hanya ko dai a gida a gano su, don sun san tabbas gobe Alhaji zai iya ba da labari. Kuma wanda ya gansu zai iya hango jirginsu kuma hukunci zai biyo baya. Alhaji Sabo tun da ya kama hanyar nan ko waiwaye baya yi, ba ma ya fatan abin da zai sa ya waiwaya ya ƙara arba da masu baƙaƙen kayan nan. Da har suka sallame shi bai gama gane wani irin jinsi ba ne, shin mala'iku ne ko kuma aljanu. Yadda yake gurzon mazaunansa a tantagaryar hanya ce ga kuma ƙurƙusun duwatsu. Yana dab da shiga ƙofa ya ji magen nan da ta maƙale shi kwata-kwata ma ya manta da ita. Dan tun da ya ga masu baƙaƙen kayan wanda yi wa laƙabi da mutuwa kusa sai ya manta da wanzuwarta. Dama an ce gaba da gabanta aljani ya taka wuta. A ƙufule ya kai hannu ya warto ta har lokacin tana riƙe da gemun a bakinta. Wani irin matse jikinta ya yi, aiko ta saki gemun tana sakin kuka ta ce miyau. Sai da ya wujijjiga ta yadda ya san ya rama duk abin da ta yi masa ya wurgi da ita, aiko ta ruga da gudu. Shi kuma ya ƙara ƙaimi wajen gudun jan mazaunansa. Ya shige gida sai lokacin ya tuna takalmansa da rakensa mai zaƙi da ya baro a kwalbati. Ana ta kaiwa yake ta kaya, ya furta a wahalce yana kutsa kai cikin gidan. Ko ta kan rufe ƙofar bai yi ba bare ya rufe. Tun kafin ya shigo cikin gidan yake rabka wa Amina kira. Amina tana ban ɗaki ta jiyo muryarsa yana ƙwala mata kira. Wani irin kira mai kamar ba lafiya. Fitowa ta yi ta nufi hanyar turakarsa a ɗaɗɗare don ya hana ta zuwar masa ɗaki. Ta kusa ƙarasawa ta ji ya ƙwala mata wani kiran, sai lokacin ta gane daga ɗakinta kiran yake fitowa. Da sauri ta nufi ɗakin nata, fatanta ba wani gagarumin laifin ta yi ba. Tana shiga ɗakin ta same shi zaune yarkab a tsakar ɗaki ya miƙe ƙafafuwa. Wannan tambun nasa ya yi yaraf a kan cinyoyinsa. Mamaki ne ya rufe ta ganin yadda yake wurjanjan gashi a jike jakaf kuma ko alamar nutsuwa babu a tattare da shi. Sai wani raba ido yake tamkar an kamo kwarto a ɗakin sabuwar amarya. Amina, maza rufe ƙofar ɗakin nan, ya faɗa har lokacin babu nutsuwa a tattare da shi. Ita ma abin ya ɗaure mata kaya har ta manta rabon da ya mata magana cikin taushin murya. Da sauri ta rufe ƙofar tana mamakin abin da ya sanya shi a halin da yake ciki. Amina, ɗauke ni ki ɗora ni akan gado, ya ce bayan ta rufe ƙofar. Ƙare masa kallo ta shiga yi tana tunanin ta inda za ta fara. Wallahi ba zan iya ɗaga ka ba, ta furta a tsorace, amma abin mamaki bai mata jaraba ba. Haka suka kwana a zaune bacci sai gyangyaɗi saboda ya ce ba zai yarda ya kwanta ba. Dalilin da ya sa ma ya zo ɗakin nata, tunda an ce yanzu tare zai ke sabgogi aljanu suna tare da shi. Shi ya sa ya ƙi dosar turakarsa. A nan ɗin ma an gudu ba a tsira ba ne, saboda daga bacci ya fara ɗaukansa masu baƙaƙen kaya da ƙaho biyu yake gani. Wannan dalilin ne ya sa baccin nasa ya kasance rabi da rabi. A ƙarshe ma sai yake zazzabura yana surutai. Hakan ya sa Amina ta fara tunanin ko jifansa aka yi. Don abin da yake ya yi mugun kamar baya cikin hayyacinsa. Komai ya yi a firgice yake yin sa. Da asuba da ta masa maganar ya je ɗakinsa ya canza kaya duk da dai sun sha. Amma kuma har lokacin da damshin lema amma sai ya ƙi. Don ko daren ma da ta tambaye shi mai ya jiƙa masa kayan sai ya ce wa ruwan sama aka yi, ita kuwa ganin ba damuna ba ce ya sa ta ƙyale shi. Bayan ta yi da sallah tana lazumi sai ta ji wani ɗoyi ya cika ɗakin.
Kafin ta gama addu'a sai take jin sautin dirr. Bayan ta shafa addu'ar da mamaki ta juyo tana son gano ta inda ɗoyin yake baibaye ɗakin. Daina ba kanki wahala Amina, ni ne nake sakin iska tamkar keken da tayarsa ta caku da kusa. Ni ba bodari ba amma tusar nan na yi na yi na danne ta na matse a bata amma abin ya ci tura. Ki yi dabara ki kai ni ban ɗaki mana, ya ce yana kallon ta. Gaba ɗaya yadda ya haɗe ɗakin da wari tamkar mushi ya mutu a cikin ɗakin ta ji. Ji take warin har maƙoshinta tamkar ta yi amai. A kan rusheshen cikinsa ta yi wa idanuwanta masauki wanda yake tatul. Walla ba zan iya ɗaukan ka ba, ta ce cikin sanyin murya. Tana so ta ce masa me yasa ya ƙi tashi amma tana tsoro ya mata jaraba. Kashin da bai yi ba sai sakin tusa da yake yi akai-akai. Haka ta daure ta zauna da shi har gari ya waye, sannan ya mata faɗa. Ya ce ta je gidansa ta kira uwar gidan da mai ɗakin tsakar, tunda su suka san darajarsa ba za su taimaka masa ya tashi ba. Tunda matan nasa suka zo suka ce ba za su iya ɗaga shi ba. A nan yake ce musu faɗuwa yayi. Sai mai baro aka kira zai kai shi gidan mai gyara, don mai gyaran tsoho ne kuma baya zuwa gyara kowaye sai dai a je gidansa. Gashi ya ce kar a taɓa masa mota saboda tsabar son abin duniya. Hassu da Usai. Da lallaɓe suka koma gida suka rufe ƙofar suna shiga ɗakin Dada. Ita ma Dada tana jiran shigowar tasu, don haka ko da suka labarta mata abin da ya faru har da rawa ta taka. Shegen mutumi da ciki kamar motar lodin shanu. Shi dan haɗama duk yanda tukumbi ya shashafa mutane duk suka ƙare kamar hatsin guzuri. Kowa ka gani a rama a ƙanjame, amma shi jikinsa kaf babu ƙashi sai tsoka lunƙun-lunƙun. Ga cikin nan nasa ina ma ga ko kayan cikinsa linki biyu ne? To na ga dai da alama girman cikin nasa ya yi yawa. Ta ce tana taɓa baki. Haka suka ringa labarin Alhaji suna shan dariya tare da gadawa Dada aktan ɗin da ya yi. A haka har bacci ya yi awon gaba da su. Da safe ta fita sayan ƙosai ta zo da labarin wai Alhaji Sabo ya karye a Kwankwaso. Wannan labari ya yi musu daɗi musamman Dada saboda ta ce ta samu kangarar raba aurensu da Amina. Bayan sun karya ta saɓi mayafi sai gidan Amina. A nan ta samu matan nasa sun yi faɗa da uwar gidan ta kai ƙara amarya wajen mai gari. Da yake gidan mai garin babu nisa da gidan Alhaji Sabo. Dada ko gidan Amina bata shiga ba sai kawai aka ɗungunzuma wajen mai gari. Dan tana ganin faɗuwa ce ta zo daidai da zama, ita ma tana da magana da mai garin. Wallahi mai gari ita ce bata da gaskiya, ni na fara ɗauko wando da 'yar cikin shine ita kuma ta ɗauke babbar riga. Akan na ce sai ta bani shine muka kaure da rigima, cewar matar Alhaji Sabo mai ɗakin tsakiyar. Ke me ya haɗa ku? Mai gari ya jefa uwar gidan tambaya. Kawai dan ta ga shaddar tana da kyau kuma tana da tsada, ai tunda ni ce uwar gida sai ta bar min. Tunda ta samu kusan kala 20. Uwar gidan ta ce tana damƙe bakon Ghana Must Go ɗin da take kusa da ita, wadda a kanta kayan sakawar Alhaji da suke ɗauke tun da ba shi da lafiya shine kowace ta kwashi rabanta. To shi Alhaji Sabon da ba shi da lafiya mutuwa ye, amma kuke raba kayansa bayan yana cin yana shan azaba a wajen mai gyara, amma ba za a tausaya masa ba sai faɗa a kan kayansa? Mai gari ya ce yana kallon su. Yo ai da shi da gawa babu maraba, aurensa ne na gama, uwar gidan ta ce. Ko ni nan ba zan zauna da shi ba, mai ɗakin tsakiyar ta ce. Ko ni Amina ta gama zama da gurgun mage. Yarinya Santaleliya ba za ta ƙare a zaman jinyar wannan mutumin ba, dan ba a san ranar warkewarsa ba. Haka kawai take cicciɓarsa tana kaiwa bayi a je allon bayanta ko ƙirjinta ya lotse in shiga uku. Bayan ita kaɗai ta rage min sai marayun 'yan biyun can.
Daɗi iya daɗi, sumbatu iya sumbatu a gurin oga. Hajiyata, kin gwada wannan sirrin mai taken cinnaka ko kuwa kawai labarinsa kike ji? Hajiyata, idan kina so ki samu oga a tafin hannunki, babu boka babu malam, to ki jarraba wannan sirrin mai taken cinnaka. Yana maganin sanyi, yana saka cikowar gaba, yana ƙara sha'awa, ga kuma ƙarin daɗi da kuma ɗanɗano. Sannan uwa uba yana matsi da kuma sauƙawa da mace ni'ima. Sirrinsa kuma mallaka ce. Kun san dai Hajiya Mira ta saba kawo muku zafafan mallakoki iri daban-daban. Ba na muku rantsuwa akan kowace mallaka da na kawo muku, amma akan wannan sirri mai taken cinnaka zan iya rantse miki. Domin duk wata matsala da ta dame ki a gidan aurenki, mijinki ne kuke yawan samun matsala da shi, ko kuma kule-kulen 'yan mata yake yi, Ko kuma wata macen ce ta ɗauke wa mijinki hankali a waje? Matsala kuke samu da dangin mijinki ko kuma iyayen mijinki? Ki yi amfani da sirrin cinnaka, ki sha mamaki. In dai kika gwada wannan sirrin ba ki samu biyan buƙata ba, ki dawo in baki kuɗinki. Amma fa ina da sharaɗi, ba na ba wa mai kishiya. Ina da tarin mallakoki iri daban-daban wanda masu kishiya za su iya amfani da shi ba tare da sun cutar da abokanan zamansu ba. Amma ita wannan mallakar ba na ba wa mai kishiya, domin idan kika yi amfani da ita mijinki ya kusance ki, to tabbas zai iya rabuwa da kishiyarki. Kin ga kuwa kin zalunce ta. Hajiya Mira tana da sirrikan mallakoki iri daban-daban kamar su hatsabibiyar mallaka, mallaka mai sirinji, mallakar ƙarin kunama, mallakar mutuka raba, raƙumi da akala, shu'umar humra, shu'umar mallaka, bita zaizai. Kai akwai tarin mallakoki iri daban-daban. A ɗayan ɓangaren muna da magungunan ni'ima iri daban-daban, maganin matsi, turaren farin jini ga 'yan mata ko zaurawan da suke buƙatar mazajen aure. Muna da set ɗin mai jego da kuma set ɗin amarya. Uwa uba muna da maganin gyaran nono sadida, zuma da kuma gari, sannan akwai na haɗiya. Dukkansu kuma na gargajiya ne. Sannan akwai maganin ƙara ƙiba ga wanda suke so su cicciko ta ko'ina su yi ƙiba. Muna da maganin hips garanti, dukkansu kuma na gargajiya ne. Akwai kuma maganin rage timbi ko kuma ƙiba. Kai akwai sirrika daban-daban domin Mirabi Herbs, wato kamfanin Hajiya Mira, mata zalla yake kulawa da su. Da haka idan kina da wata matsala a matsayinki ta 'ya mace a cikin gidan aurenki ne ko a wata mu'amalar rayuwa, ki garzayo Mirabi Herbs domin tattaunawa da Hajiya Mira da kuma samun shawarwari. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano, kan titin Zoo Road, Amana Plaza, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9. Sannan muna aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin: 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199, wato 070 68 55 80 96, 081 42 80 01 99.